Da naka kaso na ƙwarai. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, gwamnan da ya samu mulkin jihar Kaduna a shekara ta 2015, ya yi shekara 8 a kan mulkinsa, ya samar da ababen more rayuwa, ya fitar da hanyoyi, ya fitar da fasila na jihar Kaduna, ya yi manyan gine-gine, ya samar da wuraren shaƙatawa da manyan kasuwanni. Aƙalla manyan kasuwanni 16 ya gina su a jihar Kaduna a cikin wannan tenuwa tasa ta shekara 8. To abin da muke so mu yi tambaya a nan shine, tun bayan samun 'yancin kai wanda jihar Kaduna ta zamo jiha ta farko a arewa, akwai wani shugaba ko kuma wani gwamna wanda ya taɓa yi wa jihar Kaduna irin wannan aikin? Idan kana da shi, to ka gaya mana wane ne, kuma ka gaya mana da me da me da menene abubuwan da ya wa jihar Kaduna. Amma dai kada mu manta, yabon gwani ya zama dole. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, duk da ake tunani da saɓawa al'umma ko bambancin fahimta da aka samu tsakanin shi da wasu daga cikin al'ummar jihar Kaduna, Malam Nasiru ya yi abin ayaba, kuma Bahaushe ya ce yabon gwani dole.